الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Juma'a, yau 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma daidai da 10 ga watan 6 miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kafi, da yana shine darasinmu na 5 a wannan shekara. Za mu tashi daga kan aya ta 71, fantalaka hatta idza rakiba fi safinati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Allah ya ce fantalaka hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha. Fantalaka, sai Annabi Musa da Khadir alaihi salam suka tafi. Hatta idza rakiba fi safinati, har sai da suka shiga cikin jirgin ruwa, kharaqaha, sai ya huda jirgin ruwan. Qala, sai Annabi Musa ya ce akharaqtaha litughriqa ahlaha, shin ka fasa ta ne, ka huda ta ne domin ta nutsar da mutanen cikinta? Laqad ji'ta shay'an imra, lalle ka zo da wani abu mai girma. Qala, sai Khadir ya ce da shi innaka alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabra, ashe ban faɗa ba nace ba za ka iya yin haƙuri da ni ba. Qala la tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Annabi Musa ya ce kada ka kama ni da abin da na manta, kada kuma ka tsananta min al'amarina. Allah ta'ala cikin kissar da yake ba mu ta Annabi Musa alaihi salam da Khadir, da haɗuwar da suka yi domin ya nemi ilimi kamar yadda Allah ta'ala ya umarce shi ya zo ya nema a wajen Al-Khadir alaihi salam, bayan sharaɗin da shi Khadir ya ɗauka a wajensa na cewa idan zai bi shi to kada ya masa tambaya game da kowane abu ya gani har sai ya ba shi labari. To ya yadda akan wannan cewa zai bi shi akan wannan sharaɗi kuma ba zai saba masa umarninsa ba. To Allah ya ce fantalaka, shikenan sai suka tafi. A jiya mun ce a nan an yi maganar mutum biyu tare da cewa akwai Yusha'u, shine wannan yaron da yake tare da shi, saurayin da yake tare da shi, a nan ba a ambato shi ba, ko dai kasancewar shi daman ɗan rakiya ne, don haka ba sai an sako shi cikin maganar ba, ko kuma a'a Annabi Musa alaihi salam ya mayar da shi zuwa ga Banu Isra'il. Wannan shi ne wato ihtimali na uku, na biyu, wanda shine yafi zama yafi ƙarfi cewa Annabi Musa alaihi salam ya sallame shi bayan buƙatarsa ta biya na saduwa da shi wannan bawan Allah. Saboda haka ya ce shi ya koma, shi yasa maganar Aka yanke shi daga cikin maganar, ya zama da babu shi tun daga wannan gaba har zuwa ƙarshen kissar, ba za a sake yin ambatansa ba. Amma kissar da ake bayarwa cewa ya sha ruwan da aka, wato ruwan da yake ainul hayat, wani marmaro na rayuwa wanda idan aka sha shi ake rayuwa har abada, wanda Khadir ya ce da shi kai ya sha, kuma wai ya sha, Khadir ya jefa cikin ruwa, don haka yana cikin ruwa yana ta yawo har abada kuma ba zai mutu ba. Wannan kissa ce wacce ba mai inganci ba. Abin da ya tabbata dai shi da wannan bawan Allah Yusha'u ya zama annabi bayan Annabi Musa alaihi salam, kuma shine ya jagoranci a Banu Isra'ila aka shiga Baitul Maqdis. Allah ce fantalaqa hatta idza rakiba fi safinati, har sai da suka shiga cikin jirgin ruwa. Wannan alif da lam alif ce li ta'rifil jinsi, tunda ba a yi maganar wata safina ba, ba a ce ba a ba mu labarin wani jirgin ruwa ba gabanin haka. Wannan shine farkon ambatan jirgin ruwa. Saboda haka wannan alif da lam na tarifin jinsi ne kawai. Da haka ba wai ana nufin wani jirgin ruwa wanda yake keɓantacce da ake magana a kansa ba. Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas, shi kuma ya ji daga Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhuma cewa fantalaqa yamshiyani ala sahil al-bahri. Annabi ya ce suka tafi, suka kama tafiya akan gabar teku. A wata ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajada ma'abira sigaran, suka samu ƙananan kwale-kwale tahmilu ahla hadha as-sahil ila ahli hadha as-sahil al-akhar, da suke iban mutane daga wannan gabar na teku su tsallaka da su zuwa ga waccan gabar. Famarrat bihima safinatun, sai wani jirgin ruwa ya zo ya wuce ta gaban su. Kallamuhum an yahmiluhum, sai suka yi magana cewa su ɗauke su. Fa'arafu al-Khadir, masu jirgin ruwan sai suka gane shi wannan bawan Allah Khadir yana wanda ya nuna kenan wannan girmawa da suke yawan yi suna aiki da jirgin ruwansu a cikin wannan ruwa, sun san da wannan bawan Allah kuma suna ganin shi, sun gane kuma mutumin kirki ne. Saboda haka sai suka gane shi. Ba su gane Annabi Musa ba alaihi salam saboda ba a tsibirin yake rayuwa ba, amma sun gane wannan bawan Allah Al-Khadir alaihi salam. Da haka da suka gane shi sai suka ce Abdullahi Salih la nahmiluhu bi ajrin fa hamaluhu bi ghairi nawlin. Suka ce wannan bawan Allah ne, da haka ba za mu karɓi kuɗinsa ba, ba za mu karɓi kuɗin haya a wajensa ba. Da haka sai suka ɗauke shi kyauta ba tare da sun sharɗanta zai biya kuɗin haya ba. Falamma rakiba fi safina, da suka shiga wannan jirgin ruwa, kamar yadda Alƙur'ani ya gaya mana anan, kharaqaha, sai shi Khadir sai ya huda wannan jirgin ruwan ya fasa shi. A ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana falam yafja Musa illa wal Khadir qad akhadha al fa's fa naza'a lawhan bil qaddum. Annabi Musa bai ankara ba, sai kawai ya ga wannan bawan Allah ya ɗauko gatari ya faskara ba wannan jirgin ruwa, ya cire allo ɗaya daga cikinsa. Wanda ana tsakiyar teku aka cire wa jirgin ruwa allo ɗaya daga cikin katakwayensa ko itatuwansa, babu shakka wannan alama ce ta ana so wannan jirgin ruwa ya nutse a halaka. Saboda haka sai ya kama ya balle wani wato allo daga cikin wannan jirgin ruwa. To Annabi Musa da ya ga haka sai ya ce da shi, wani irin aiki ne wannan kai? Kamar yadda hadisin ya gaya mana, ma sana'ata, irin aiki ne wannan kuma? Qaumun hamaluna bighairi nawlin amatta ila safinatihim fa kharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Ce mutanen da suka ɗauke mu ba tare da mun ba da ko kwabo ba, suka yi mana alfarma suka ɗauke mu kyauta, amma sai ka duba jirgin ruwan su ka fasa musu domin su nutse a ciki. Lalle ka zo da wani abin ma, ka zo da wani abin da yake da girma. Wato yace li tughriqa ahlaha, wannan lamun din da take cikin wannan gaba li tughriqa ana kiranta lamul aqiba. Su malamai sun ce lamul aqiba ce, ma'ana tunda ka cire wannan jirgin ruwa allansa, ƙarshen al'amarin jirgin ruwan nutsewa zai. Wai ita ce lamul aqiba. Idan aka ce Annabi Musa alayhi salam Yana kyautata zaton cewa Annabi Khadir alaihi salam ba yayi haka ba ne domin ya nitsar da su. Saboda haka sai mu ce wannan lamun din lamun aqiba ce, kamar inda Allah ta'ala yake gaya mana dangane da Annabi Musa alaihi salam lokacin da aka jefa shi cikin ruwa, mahaifiyarsa ta jefa shi cikin teku. Allah ta'ala ya ce faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Faltaqatahu alu fir'auna, mutanen gidan fir'auna suka tsinto shi, liyakuna, kaga lamun ɗin nan ba wai lamun ta'lil bace, wato dan ƙarshen al'amarin zai zama musu a maki kuma zai zama musu abin bakin ciki, wato za su yi kiyayya da shi kuma za su yi bakin cikin ɗauko shi har su rene shi, saboda zai fito ya yaƙi abin da suke yi da zalunci. A nan lamun ba za ka ce lamun ta'lil ba ce, domin in ka ce lamun ta'lil ce ma'ana kamar tun farko ma sun tsinto shi ne da niyyar haka, wanda kuma ba yadda za a yi su tsinto shi da niyyar ya zama musu abokin gaba, sun tsinto shi ne don ya zama ɗa da gare su, kamar yadda ita a matar Fir'auna ta ce qurratu aynin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Ce abin farin ciki ne gare ni da kai, zaka kada ku kashe shi, tana yiwa ya amfanar da mu ko mu ma riƙe shi a matsayin ɗa. Wannan shine abin da yasa suka ɗauko shi. Amma wancan li yakuna ana gaya maka akibar abin da zai kasance musu a rayuwarsu. To shine wasu malamai suka ce to irin wannan lamun din ce a nan aka yi amfani da ita, litughriqa, ai ƙarshen al'amarin za ta nutsar da mutanen da suke ciki. Wasu malaman suka ce lamun ta'lil ce ba lamun aqiba bace, wato yana gaya masa ya ce kai haka dan ka nutsar, wato kamar daman can da wannan niyyar shi Khadir yayi dan ya nutsar. Wannan idan muka ce a tunda Annabi Musa alaihi salam inkari yake masa, tunda inkari yake masa ya kamata zama lamun ta'lil ce, wato ya zaka fasa musu jirgin ruwansu domin ta nutsar da wanda suke ciki. Kaga a nan ba wai yana nufin ƙarshen al'amari za ta nutsa, yana nufin yayi wannan aiki domin ma mutanen cikin jirgin ruwan su nutse. Ce wannan ta fi kama da inkari da shi Annabi Musa alaihi salam yayi. Wasu malamai suna ganin ya kamata ya zama fassarar farko ita ce daidai, saboda kamar akwai su'u adab, kamar akwai muna ladabi idan an ɗauke ta alamu talil, aka ce ya faɗa masa wannan cewa ya yi haka ne domin ya nutsar da mutanen cikinta. Amma wannan babu wani su'u adab idan muka dubar cewa Annabi Musa alaihi salam ya yi haka ne domin inkari ga shi Khadir alaihi salam cewa ya yi wannan abu, wanda kuma yin wannan aiki aiki ne na a nutsar da mutanen da suke cikin wannan teku. Akwai wata ruwaya ta Abdu ibn Humaid da kuma Imamu Ahmad da Abu al-Haytham Ash-Shafi a cikin Ash-Shasi a cikin Musnad ɗinsa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwayar hadisin shi ma na Ubay ibn Ka'ab ne da Abdullahi dan Abbas daga Ubay ibn Ka'ab, yadda lafazin ya zo a cikin wannan hadisin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fantalaqa, sai Annabi Musa da Khadir suka tafi, hatta idza rakiba fi safinati, har sai da suka shiga cikin jirgin ruwa, fa kharaja man kana fiha, wanda suke ciki kuma suka fito, wanda suke cikin jirgin ruwan suka fito, wa takhallafa, shi kuma Khadir sai ya zauna bai fito tare da su ba, li yakhriqaha, domin ya fasa wannan jirgin ruwan. Fa qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce da shi takhriquha litughriqa ahlaha, za ka fasa wannan jirgin ruwan domin ya nitsar da mutanen cikinsa. Shine sai kuma Khadir ya gaya masa abin da Allah ta'ala ya labarta mana. Idan muka duba zahirin wannan ruwayar za mu ga cewa Annabi Musa al-Khadir alaihi salam ya yi niyyar zai fasa ne, shi kuma Annabi Musa alaihi salam ya nuna masa bai dace ba. Wanda ya saba wa zahirin ayar, domin zahirin ayar ta nuna kharaqaha, ya fasa, amma wani hadisin ya nuna cewa zai fasa. Annabi Musa ce ya za ka fasa? In ka fasa ai za ka sa duka a nutse a dulmiya cikin ruwa. Sai dai za a iya yi masa, wato za a iya fassara shi wannan hadisi a yi masa tawili a ce abin da ake nufi a hadisin wa takhallafa li yakhriqaha fa kharaqaha, ya zauna kowa ya fita, shi ya zauna a cikin jirgin ruwan dan ya fasa kuma ya fasa. Annabi Musa ya yi amfani da Da kalmar mudari'i da lafazin mudari'i da domin istihdar sura, domin kamar a nuna maka gashi nan sanda abin yake faruwa. Ko kuma a ce da farko Khadir ya yi niyyar zai yi, ya gama shirye-shiryensa, Annabi Musa alaihi salam ya masa inkari, sannan kuma ya yi ɗin, Annabi Musa ya sake masa inkari. Wato ya zama da inkari guda biyu ne. Na farko da ya yi niyyar ya gama shirye-shiryensa, Annabi Musa ya ga take-takensa ya ce za ka yi kaza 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 domin a samu matsala. Sannan kuma ya zo ya yi, Annabi Musa ya sake yi masa inkari. Sai ya zan hadisin ya faɗi na farko, wato abin da ya yi na shiri zai yi wannan laifin, Annabi Musa ya masa inkari. Ayar kuma ta faɗi abin da ya faru na biyu, shine bayan ya fasa, Annabi Musa ya masa inkari. To duk da haka dai har ila yau a cikin hadisin ya saba zahirin ayar, saboda a hadisin ana nuna cewa sun fita daga cikin jirgin ruwan. Ayar kuma ba ta nuna mana cewa mutanen da suke cikin jirgin ruwan sun fita, tunda maganar Annabi Musa alaihi salam da ya ce litughriqa ahlaha yana nuna akwai mutane a ciki. Idan har ka fasa da waɗanda suke ciki ai za su dutse. To wasu malamai suka ce ai hadisin ba ya kore cewa Annabi Khadir ya fasa wannan jirgin alhalin suna ciki ba ne. Ya faɗi cewa yayi niyyar zai fasa lokacin da suka fita, amma baya nuna cewa ba su dawo ba ciki sanda ya abin. Saboda haka hadisin ta wannan fuskar bai saba da zahirin ayar ba. Kuma zahirin ayar yana nuna mana cewa daga shigar su abin ya faru, suna shiga abin ya faru. Kuma waccan ruwaya da take cikin Sahih Bukhari da Muslim da yake cewa falam yafja Musa illa anna Khadir akhadha bil qaddum fa kharaqa as-safina. Wato Annabi Musa bai ankara ba, suna shiga bai ankara ba, sai ga kawai ya ɗauko ainihin gatari ya fasa wannan jirgin ruwa. Ayar kusan haka take nunawa. To amma wannan hadisin yana nuna cewa sai da ma aka dan tsaya, mutanen ciki aka fita, sannan aka sake dawowa, sannan ya fasa jirgin ruwa. Duk da cewa zahirin ayar ba lalle ne ya nuna cewa nan take abin ya faru ba. Hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha baya nuna cewa daga shigar abin ya faru, tunda sharadi baya nuna da zarar an same shi to kuma sharadin abin da jawabin sa jaza ɗinsa zai samu. Ana iya samun sharadi sannan kuma sakamakon sharadin a samu jinkiri wajen faruwarsa. Ana cewa idan ka yaba ma wane zai yi maka kyauta, ba lalle ne ya nuna cewa lokacin da ka yi yaban ba a nan take zai baka kyautar. Tana yi ka gama masa yabo ka yi bambadancin, amma kyautar sai bayan sati ɗaya ko wata ɗaya sannan ya aiko maka da ita. Saboda haka faruwar sharaɗi ba shi yake nuna nan take faruwar jaza sakamakonsa ba. Ana iya a samu tazara. Shine abin da Allah ta'ala a cikin faɗarsa a idza mittu la sawfa ukhraju hayya, shin idan na mutu za a tashe ni ina da rai? Kaga nan ba yana nuna cewa da zarar ya mutu nan take a tashe shi ba. Kalmar saufa ma tana nuna cewa nan gaba za a tashe shi. In ya mutu yana nan cikin kabarinsa ko inda aka binne shi har sai lokacin tashinsa yayi, Ubangiji ta'ala ya sake tashinsa. Sana zahirin wannan aya yana nuna mana cewa lokacin da yake fasa jirgin ruwan ba su gani ba, tunda inda sun gani ai ba za su ƙyale shi ba kawai ya fasa musu jirgin ruwa. Wannan wani daga cikin malamai kamar Ali Mulla Ali Al-Qari ya faɗi wannan, cewa inda a ce sun gani to da ba za su bar shi ba. Akwai wata ruwaya wacce ke tafsirin Ibn al-Munzir da kuma tafsirin Ibn Abi Hatim daga Abi al-Aliya, wanda daga cikin tabi'ai, yake cewa Khadir wani bawa ne wanda ido baya ganin sa sai wanda Allah ta'ala ya so ya nuna masa shi. Saboda haka mutanen ba su gan shi ba sai Musa ne alaihi salam ya gan shi. Da sun gan shi lokacin da yake fasawa, da sun hana shi fasa wannan jirgin ruwan, kamar yadda da sun gan shi sanda zai kashe wannan yaron da sun hana shi. Wannan magana ce ta Abul Aliya wanda ya faɗa cewa Khadir muta idanu ba sa ganin shi sai wanda Allah ya so ya gan shi. Amma al-Imam Shaukani yana musun wannan magana tashi, yake cewa ina ya samo wannan zance, domin wannan magana ce da ba za ta yi a faɗe ta da ra'ayi ba. Ka ce ga wani shi muta ido baya ganin sa, wanda Allah ta'ala ce ido baya ganin su ne aljanu, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum.
Suna ganin ku shi da jama'arsa, wato shedan da shi da jama'arsa suna ganin ku ta inda ku ba kwa ganin su. Kaga dangane da shedanu, dangane da aljannu, Allah ta'ala ya faɗi haka. To duk wani wanda ba aljan ba, in aka ce ba a ganin shi, ya kamata a kawo dalilin da yake nuna cewa ba a ganin sa. In kawai hujjarsa cewa ba a ganin shi ita ce saboda ya fasa jirgi ba a gan shi ba, Shaukani yake cewa ai yana daga cikin abin da a hankali zai karɓa, yayi abin ba tare da sun san sanda yayi ba. In ya zama da jirgin babba ne yana can baya, abin na iya faruwa ba tare da sun sani ba. Saboda haka kaga babu magana su hana shi tunda ba su ga sanda yayi ba. Kamar yadda wannan yaron da za mu zo gaba nan gaba da ya kashe, yana yiwa ya kashe shi ba tare da an gan shi sanda yake yin abin ba. Ko kuma ya yiwu cewa sun gan shi ɗin ma, amma saboda daman sun san shi mutum ne salihi kuma yana da abubuwan mamaki da suke faruwa a hannunsa, saboda haka sai ba su yi masa inkari ba. Sun sallama masa cewa duk abin da zai yi yana yin sa ne da wani dalili wanda yake na wahayi ko na annabci. Saboda haka suka sallama masa ba tare da sun hana shi yayi ba. In wannan tana yiwuwa, saboda haka kaga babu magana cewa yayi ba tare da sun gan shi ba. Don haka maganar da aka jingina ta zuwa ga Abul Aliya cewa ya ce mutane idanu ba sa ganin shi, wannan tana buƙatar a tabbatar da ita da wani dalili. Shi ne Annabi Musa alaihi salam ya ce laqad ji'ta shay'an imra, lalle ka zo da wani abu wanda yake da girma. Kalmar imra malamai sun fassara ta da ma'anoni daban-daban, wasu sun fassara ta da munkar, wato ka zo da wani abin ki, wani abin zargi, ko kuma Imran ajaban, ka zo da wani abin mamaki, ko kuma Imran aziman, ka zo da wani abu shay'an aziman, ka zo da wani babban al'amari. Sai wannan kalma ta al'imr tana zuwa da ma'anar girma, kamar yadda ya zo a cikin sira cewa kafirai suna cewa amira amru Ibnu Abi Kabsha, wato al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama, sai suka yi amfani da kalmar amira, ita ce kalmar imra da ta zo nan a matsayin masdari. Ko kuma al'imru ana nufin addahiya, wato wata musiba al'azima, ka zo da wata babbar musiba. Ya ce laqad ji'ta shay'an imra, ka zo da wani babban al'amari na ka lalata wannan jirgin ruwan da kuma ƙoƙarin da kai na ka halakar da mutane masu yawa ba tare da sun yi laifi ba, sannan kuma da butulcewa ni'imar da suka yi mana ta ɗaukan mu da suka yi ba tare da mun biya su ba. To shine Khadir sai ya ce alam aqul innaka qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, ce ba na faɗa cewa ba za ka iya yin haƙuri da ni ba. Wato wanda ya nuna kenan maganar da yayi ya karya wancan alkawari wanda yayi na cewa zai yi masa biyayya ba tare da ya saba masa ba. Satajiduni insha Allahu sabiran wala asi laka amra, zaka same ni ina mai haƙuri ba tare da na saba maka ba. To wannan magana yanzu da yayi ya fara wato karya wancan sharadi da muka ce wannan shi yake nuna maka al'azaim tanfasikhu. Maganar da muka yi ajiya cewa ana mutum na iya yin azama akan zai aikata wani abu, amma lokacin da abin ya faru sai kaga kuma ya kasa aikata abin. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam da farko yana ganin zai iya juriya, amma gashi a karan farko ya kasa jurewa ya yi haƙuri har zuwa lokacin da shi Khadir alaihi salam zai bashi labarin abin da ya faru. To shine ya ce da shi alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabra. Shine Annabi Musa alaihi salam sai ya ce qala la tu'akhidhni bima nasitu, ce kada ka kama ni da abin da na manta. Kaga nan neman wato uzuri yake yi, a bashi uzuri. A nan ya kawo shi a cikin wata siga wacce take cike da balaga, wanda yake nuna neman uzurin da yake yana da ƙarfi. Bai faɗa masa da farko cewa ai mantawa ne ba, sai yake nuna cewa kada ya kama shi da mantuwarsa, kamar ma shi Khadir ya san cewa ya manta. Idan aka kula ya kamata inda a zahirin magana za a tafi da ita yadda za a taho da ita wato filla filla, kamata yi da farko da ya gaya masa wannan sai ya ce mantawa na yi, kada ka kama ni da mantuwata.
To sai bai gaya masa cewa mantawa ne ba, sai dai kawai ya ce kada ka kama ni da mantuwata, kamar baya nuna masa cewa ya san ma cewa ai mantawa yi. Don haka yanzu abin da yake roƙon shi kada ya kama shi da mantuwar, ba wai yana sanar da shi cewa mantawa yi ba, a'a shi ma ya san mantawa yi, amma dan Allah kada ya kama shi da wannan mantuwar da ya yi. Alkamil qad yu'khadhu bin nisyan. Asali Ubangiji ta'ala da ta rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ya Ubangiji kada ka kama mu da abin da muka yi na mantuwa ko muka yi na kuskure. Ubangiji ta'ala ya karɓa wannan addu'a, ya zama na baya kama mutum da abin da yayi na kuskure ko yayi na mantuwa. To amma a nan yana roƙonsa kada ya kama shi da abin da yayi na mantuwa, saboda suna cewa mutumin da ya kai matsayin kamala, to irin wannan mantuwar ana iya kama shi da ita, saboda ya kamata ai yayi taka tsantsan kada ma ya bari ta faru. To kuma sai ta faru, to babu shakka za a kama shi da wannan, kamar yadda Allah ta'ala ya kama Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam abin da ya Ubangiji ta'ala ya gama da mantuwa ne, wa laqad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Wanci Ubangiji ta'ala ya ce mun yi alkawari zuwa ga Adam na cewa kai ya ci a itatuwa, fanasiya, amma ya manta. Ba duk da haka Ubangiji ta'ala ya zarge shi da wannan kuma ya sauko da shi daga gidan aljanna a dalilin haka. Amma al-mu'akhadhatu bin nisyan amrun maghfurun minhu, an gafarta wa wanda duk zai yi mantuwa game da abin da ya na mantuwa, ba a kama shi da laifin wannan, bal ma ba a neman shi ma da wannan. Kamar mutumin da yake azumi ya manta ya ci ko ya sha, to azumin sa yana nan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Wala turhiqni min amri usra, kada ka matsa min a al'amarinka, wato al'amarinka tare da ni na zamantowa ta zan yi tafiya tare da kai neman ilimi, to kada ka ɗora min abin da ya fi ƙarfi na, kada ka tirsasa min akan ka kama ni da abin da yake halin mantuwa ne. Halin mantuwa kuma abu ne da ba a kama mutum. Idan har aka ce za a kama mutum da mantuwa, to babu shakka an so a ɗora masa wani al'amarin da ya fi ƙarfinsa, saboda ita mantuwa abu ne da mutum baya iya ije wa kansa, baya iya ture wa kansa. Ko kuma kada ka matsa min a cikin harkar neman ilimin nan, ka takura min iya takurawa ta yadda zan ji ba zan iya tafiya da kai ba, in haƙura in fasa neman ilimin nan. Ka bi ni a hankali, ka sassauta min cikin abin da kake nema a wajena. Annabi Musa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana cewa wa kanatil ula min Musa nisyana. Wannan dai karan na farko Annabi Musa alaihi salam mantawa yayi, wato ganin girman abin da ya gani na an yi wani abin da ya saba wa abin da ya kamata mutanen kirki su yi, kamar shi Khadir alaihi salam, da irin yadda Allah ta'ala ya sifanta shi abdan min ibadina, ya ce ya ba shi rahama, atainahu rahmatan min indina. Mutumin da aka ce an ba shi tausayi, yaya za a yi mai tausayi ya zo a ɗauke shi a cikin jirgin ruwa? Masu jirgin ruwan nan mutane ne da ka gansu kaga cewa mutane ne galabaitattu, mutane ne waɗanda suke neman abin da za su kai cikinsu, suke neman su toshe yunwar cikinsu, ba wasu mutane ne masu ƙarfi, amma kuma ka fasa musu jirgin ruwansu duk da wannan alheri da kuma yanayin da suke ciki. Babu shakka a nan mutumin da aka sifanta da rahama ya kamata a ga rahamarsa ta bayyana, a ga ya tausaya fiye da yadda ake zato. To sai aka bai tausaya ba, wannan abin da ya hararo ya hango shi har ya mantar da shi cewa fa yayi alkawari na cewa satajiduni insha Allah Sabira, sai ya manta da wannan alkawari da yayi. Saboda haka sai ya ce a kharaqtaha litughriqa ahlaha. Jirgin ruwa yana ɗauke da mutum ba ɗaya ba ba biyu ba, mutanen da suke ciki da shi Annabi Musa alaihi salam da shi Khadir alaihi salam, ka zo ka fasa ta a tsakiyar teku, ƙarshe do a halaka. Wasu malamai suka ce a nan za mu ga cewa Annabi Musa alaihi salam cewa da tughriqa ahlaha, bai ce duk da cewa shi ma yana cikin jirgin ruwan, in an tashi nutsewa da shi za a nutse, shi kansa mai fasawar ai a ciki yake, shi ma an tashi nutsewar da shi za a nutse. Sai ya zama na ba su yake magana ba, yana magana ne akan mutanen da suke cikin jirgin ruwan. To wani hali ne na manya, Har kullum idan wani abu ya tunkaro na masifa, ba kansu suke tunani ba, suna tunanin waɗanda suke ƙasa da su. Bai ce kakka fasa ta ba mu nutse, duk da cewa yana cikin wanda zai nutse, amma sai ya kawar da kansa, ya kawar da shi Annabi Musa Khadir alayhi salam daga ambato, sai ya ambaci ahlaha, da yake nuna maka ɗabi'a ce ta manya. Har kullum idan wani abu ya taso, to kullum tunaninsu ba kansu suke tunani ba, suna tunanin na ƙasa da su ne. Musamman shugaba yana tunanin talakansa ne, ba yana tunanin kansa ba ne. Saboda haka idan wani abu ya to zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya tsamar da wanda yake ƙarƙashinsa, ko da kuwa shi ba zai samu fita ba, ko da zai halaka. To hadisi yana nuna mana cewa bayan sun fita daga wannan jirgin, abin da ya faru ya faru, an fita lafiya, jirgin ruwa bai nutse ba. Daga baya kuma Annabi Khadir alayhi salam ya mayar da wannan allon gurinsa. To sai hadisi yake gaya mana kamar yadda yake cikin sahihain, da suka fita sai wani tsuntsu, wani jemage kamar yadda ya zo a wata ruwaya, sai ya zo fawaka ala harfin safina, sai ya sauka akan gefen wannan jirgin ruwa. Fa naqara fil bahri naqratan aw naqrataini, sai ya tsatsagi ruwa tsatsaga ɗaya ko biyu, ya sa bakinsa ya tsaga, ya sake sawa ya tsaga ta biyu. To sai Khadir ya ce, ya Musa, ma naqasa ilmi wa ilmuka, a wata ruwayar wa ilmul khala'iqi, a wata ruwayar min ilmi Allah ko fi jambi ilmi Allah illa misla ma naqasa hadha al-usfur bi minqarihi min hadha al-bahr. Annabi Musa, Khadir ya ce, kaga wannan tsuntsun da yayi wannan tsatsagar guda biyu a cikin ruwa? To ya Musa, babu wani abin da ya ragu ya raga ilimina da iliminka da ilimin halittu gaba ɗaya in aka haɗa duka daga cikin ilimin Allah, sai kwatankwacin abin da tsuntsun nan ya raga daga cikin wannan teku da wannan tsatsagar da ya guda biyu. Wato duk abin da kake ji da shi na ilimi da Allah ta'ala ya baka da wanda ya bani da dukkan wata halitta da Allah ya yi ya kuma wadace ta da ilimi, to gaba ɗaya in aka tara iliminta, in aka kwatanta shi da ilimin Allah, bai fi tsatsagar wannan tsuntsu guda da ya a cikin wannan teku ba. Teku ya san ma ana yi, zai motsa saboda an tsuntsu ya tsage shi sau ɗaya sau biyu, babu abin da zai ci. To wannan ba yana nuna cewa ilimin Allah ta'ala yana raguwa ba yayin da muka san wani abu daga cikin abin da Allah ta'ala ya sanar da mu na ilimi. Kalmar na ƙasa a nan ya faɗe ta ne bisa misali yadda za ka fahimci kwatankwacin yadda iliminmu yake idan kwatanta shi da ilimin Allah. Amma ilimin Allah babu abin da yake rage shi, babu abin da zai rage ilimin Ubangiji. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, babu abin da aka baku na ilimi sai dan kaɗan. Wato abin da kuke da shi na ilimi, duk wannan tinƙaho da kuke yi, Allah ta'ala ya baku ilimi na rayuwa. Sun san, wato dan adam ya san zahirin rayuwar duniya, ya alamuna zahiran min hayatid duniya. Wannan abin da Allah ta'ala ya baku kaɗan ne daga cikin abin da yake nan na ilimin Ubangiji. Saboda haka ba wani abu kuka sani ba. To wannan wani yanki ne na karantarwar da shi kansa Khadir alaihi salam yake ba wa Musa alaihi salam. Allah ta'ala ya ce fantalaka hatta idza laqiya ghulaman.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس؟ قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Allah ta'ala ce fantalaka, sai suka tafi, hatta idza laqiya ghulaman, har sai da suka haɗu da wani yaro, faqatala, sai ya kashe shi. Qala, sai Musa ya ce alaihi salam, aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, yanzu ka kashe rai mai tsarki ba tare da kashe wata rai ba? Laqad ji'ta shay'an nukra, lalle ka zo da wani abu abinki, wani mummunan abu. Fantalaka, fa'un nan ita ce malamai suke kira fa'ul fasiha, ay tufsihu bil mahdhuf, akwai abin da aka shafe a gabanta. Ma'anar maganar sai ya karɓi uzurinsa, tunda ya ba da uzuri, la tu'akhidhni bima nasit wa la turhiqni min amri usra, kada ka kama ni da mantuwar da na yi, kada kuma ka dora min abu mai wahala cikin al'amarina. To sai ya karɓi uzurinsa, suka fita daga cikin jirgin ruwa, fantalaka, sai suka kama tafiya. Ya zo a hadisi fantalaka yamshiyani fi sahili ko ala sahili, suka fita suka kama tafiya akan abin nan gefen teku. A wata ruwaya annahuma marra bi qarya, sun wuce ta wacan wata alƙarya. Shine Allah ce hatta idza laqiya gulaman, a cikin wannan alƙarya akwai mutane, sai gashi sun haɗu da wani yaro. Imam al-Bukhari a cikin kitabut tafsir, babin cikin tafsir suratul Kahfi, babin falamma balaga majma'a bainihima, ya ce yaz'umuna an nasmahu Jaisur, sun ce sunan yaron da suka haɗu da shi Jaisur. An ruwaito kuma a wasu nusar Haisur, a wasu nusar Jaisun, amma abin da ya fi shahara shine Haisur, abin da Jaisur, afwan, Jaisur. Sunan wannan yaro Jaisur, suka haɗu da shi, faqatala, sai ya kashe shi. A hadisin Ubay ibn Ka'ab, manzo Allah ya ce thumma kharaja min as-safina, sai suka fita daga cikin wannan jirgin ruwan. Fa bainahuma yamshiyani ala as-sahili, suna tafiya akan gefen wato gabar teku. Iz absara al-Khadir ghulaman kafiran zarifan, sai Khadir ya ga wani yaro, yaron kuma kafiri mai wayan tsiya, yal'abu ma'al ghilman, yana wasa tare da yara. A ruwayar Ibn Jurayj a Musnad ɗin Abd ibn Humayd, sai ya ga yaro gulaman wadi alwajhi, yaro wanda yake mai kyakkyawar kama, mai kyakkyawar fuska. Fa atja'ahu, sai ya kama shi ya kwantar da shi. Thumma dhabahahu bis-sikkin, ya yanka shi da wuka. A ruwayar Ubay ibn Ka'ab a cikin sahihain, fa akhadha al-Khadir bi ra'sihi, fa akhadha al-Khadir ra'sahu bi yadihi faqtala'ahu bi yadihi, sai Khadir ya kama hannunsa, ya kama kansa, ya murde kansa, ya tsige kansa daga jikinsa. A wata ruwayar fa adja'ahu thumma zabahahu bis-sikkin, ya kwantar da shi ya yanka shi da wuka. To shine malamai suka ce za a yi hada dukkan ruwayoyin a ce ya kwantar da shi, ya yanka shi, sannan ya cire kan. To babu shakka wannan yanayi dole ya tayarwa da Annabi Musa hankali. Idan an fasa jirgin ruwa ma kawai hankalinsa ya tashi, bare ya ga irin wannan. Daga tsallakowarsu su shigo gari, yaro kyakkyawa mai kyan halitta yana cikin 'yan uwansa yara yana wasa, amma ya je ya kamo shi, ya danne shi, ya yanka shi, ya murɗe wuyansa kamar kaza. Kun san inda bai yi shiru a ta farko ba, to ba zai yi shiru a ta biyu ba. Qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin, yanzu ka kashe rai mai tsarki ba tare da kashe wata rai ba. Laqad ji'ta shay'an nukra, ka zo da mummunan abu. A farko cewa laqad ji'ta shay'an imra, ka zo da babban abu. To a nan sai ya ƙara wa abin girma. Maimakon ya ce babban abu sai ya ce nukra, ka zo da mummunan abu, saboda nan ya fi na farko.
Na farko yunkuri ne, amma nan ya ma faru, wato an riga ma an aikata, saboda haka abin ya yi muni ƙwarai da gaske. A ƙira'ar Ibn Kathir da Nafi da Abu Ja'far da Abu Amr ya ce laqad aqatalta nafsan zakiyatan da alif. Sauran kuma ƙira'o'i ba alif, shine kamar yadda yake a nan zakiya. To wasu daga cikin malaman lugha suna cewa duk ma'anarsu ɗaya, da zakiya da zakiya duk dai ma'anarsu ɗaya, ana nufin mai tsarki wanda ba su yi laifi ba, ran da ba taɓa yin wani laifi ba. Amma Abu Amr ibn al-Ala yana ganin cewa akwai bambanci tsakaninsu. Idan aka ce azzakiya ana nufin wacce ba ta taɓa yin zunubi ba kwata-kwata, zakiya kuma ita ce wacce ta taɓa zunubi amma ta tuba. Ala ayi halin dai a nan yana nufin ran da ba ta da zunubi, ran da take da tsarkakakkiya ce, domin yaro ne, yaro ko ba a rubuta masa zunubi, sai dai a rubuta masa lada, amma ba a rubuta masa zunubi. Saboda haka ya za a yi mutumin da ko zunubi bai yi ba za ka kashe shi? Sai ya ƙarfafa maganarsa da cewa bi ghairi nafsin, bai taɓa yin abin da ma za ka ce ya cancanci kisa ba, ko a ce ya taɓa kashe wani, ballantana har ka ce ai wannan abin da ya yi shi ya sa shi ka ɗaukar wa fansa, ko a ce a shari'arsa akwai kashe yaro idan ya yi kisa. To a nan malamai sun yi saɓani game da shi wannan yaron algulam ɗin nan, gulam ne wanda yake baligi ko bai balaga ba, ya kai matsayin mukallaf ko bai kai matsayin mukallaf ba. To jumhur, mafi yawancin malamai suna ga cewa ba baligi ba ne, yaro ne ƙarami, domin kalmar gulam alhaƙiƙatu sha'i'a, ma'anarsa da tafi bazuwa aka fi amfani da ita, aka ce gulam ana nufin yaro wanda yake ƙarami wanda bai kai munzalin balaga ba. Kuma musamman ma idan muka ga a cikin ayar an ce zakiya, wanda ba ta taɓa yin laifi ba, ai tahira min az-zunub, ba ta da wani laifi, ba a rubuta mata ba, saboda ba a rubuta wa yaro alhaki sai idan ya balaga. Sannan malamai suka sake hujja da faɗarsa bi ghairi nafsin, suka ce kalmar bi ghairi nafsin tana nuna yaro ne ƙarami, tunda haƙƙin kisasi yana hawan kan balagagge ne dama, ba wanda ba balagagge ba. Wasu malamai kuma suka ce akasi, wannan bi ghairi nafsin tana nufin baligi ne, tunda in ba baligi ba ne ba buƙatar a ce bi ghairi nafsin. To aka ce bi ghairi nafsin ta nuna cewa da a ce yayi kisa za a kashe shi, tunda ko har za a kashe shi to balagagge ne. Sai dai ai zana iya yiwa ya kasance a shari'ar su idan yaro yayi kisa ana iya masa kisasi, tana yiwa ya zama haka ne a shari'ar su. Wasu malamai suka ce yaron balagagge ne, ba yaro ne kankani ba, ko da kuwa an yi amfani da kalmar gulam. Wani ma daga cikin magabata shine Sa'id ibn Abdul Aziz yake cewa yaron ya kai shekara 21. Ce Larabawa sukan yi amfani da kalmar gulam suna nufin matashi wanda yake balagagge, kamar yadda Laila al-Akhyaliya take yaban Hajjaj da take cewa shafaha min ad-da'i alladhi qad asabaha gulamun idha hazza al-qanatu shafaha ko saqaha. Kaga a nan tana yaban Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi yayin da yake jagorar, yake komandan yaki, yana kashe mutane da makaminsa da abin nan ɗinsa da mashinsa, amma sai ta sifanta shi da al-gulam, yake nuna cewa ma'ana yana cikin abin nan gajiyar ƙarfinsa. Da haka suka ce kalmar gulam ma ai ita kanta tana nufin, wato tana nufin tashan balaga, to min daga al-ightilam ne, al-ightilam kuma yana nufin shiddatu shabaq, wato tsananin sha'awa. Saboda haka daga nan aka samo kalmar. An kirawo yaro kankane da al-gulam bi itibari ma sayakun, ma'ana nan gaba zai zama wannan, wato zai zama a wannan yanayi, zai kai wannan shekaru. Don haka wasu sun tafi akan cewa balagagge ne, amma jumhurin mufassirun sun tafi akan cewa ba balagagge ba ne, musamman idan Muka ga a cikin hadisin Ubay ibn Ka'ab yana cewa yal'abu ma'al ghilman, yana wasa cikin yara, balagagge da bai shiga cikin ƙananan yara yana wasa ba. Yace laqad ji'ta shay'an nukra, ka zo da wani abin da yake mai girman gaske wanda ya fi na farko, domin na farko zai yiwu a liƙi, ka fasa gurin tana yiwa a kama a liƙi, amma wannan ka kashe rai ba buƙata, ba zai yiwu kuma a dawo da ran ba. Saboda haka lalle abu ne wanda ya yi muni ƙwarai da gaske. To daga nan sai Khadir ya ce alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra, alam aqul laka, ba na faɗa maka ba, ba za ka iya yin haƙuri da ni ba. A nan za mu ga cewa ya ƙara laka, a baya bai ƙara babu ƙarin laka. Alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabra, amma a karo na biyu sai aka ƙara laka. Hikimar ƙara laka a nan duk tauki don a ƙarfafa maganar. Alam aqul laka can karo na farko ne ana iya kawar da kai, amma ka yi abu na farko a ja kunnanka ka ba da uzuri, ba jimawa kuma ka sake yin na biyu. To shi yasa sai ya ƙara kalmar laka don ya ƙara nuna masa ƙarfin maganarsa a yanzu fiye da ta da. Alam aqul laka, ka ce wa mutum qultu laka ittaqillah, ko qultu laka ya fulan ittaqillah, ko da babu ya fulan magana za ta iya miƙewa. Qultu ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Amma ce qultu laka ya fulan ittaqillah, wannan kana nufin maganar ka a nan tana da ƙarfi fiye da ta da. Saboda haka suna ƙara irin wannan lafuzza a cikin jumlar da za ta iya cika ko da babu su, don a nuna maka ƙarfin maganar. Wasiyar farko baka yi aiki da ita ba, don haka ta biyu sai a tsananta matuƙa da gaske. Shi yasa Ibn al-Jawzi yake cewa ya ji wani malamin sa Abu Muhammad al-Khashab yana cewa waqarahu fil awwal, a karan farko Khadir ya girmama shi, bai ce alam aqul laka, bai kawo masa lamiri ba. Amma a karo na biyu wajahahu bi kafil khitabi, sai ya fuskanto shi ya ce ba na gaya maka ba, domin yanzu al'amarin kuma ya wuce batun a tsaya ana girmamawa, tunda har sabawar ta kai haka, ba na faɗa maka ba. To shi da Annabi Musa ya ce qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, in sa'altuka an shay'in ba'daha, in na sake tambayar ka wani abu bayan wannan, fala tusahibni, to kada ka tafi tare da ni. Qad balaghta minni min ladunni uzra, ka kai matuƙar karɓar hanzari daga wajena, ka karɓi hanzari na na ɗaya, ga na biyu, to in haka sake na uku to na yanke wa kaina dukkan wani hanzari. A nan karo na biyu Annabi Musa alaihi salam bai ce ya manta ba. Na farko ya ba da uzuri da mantuwa, na farko ya ba da uzuri da mantuwa, la tu'akhidhni bima nasit. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa eh mantuwan ne. Da akwai cikin malamai waɗanda suke cewa ai hadha min al-ma'arid, na farkon ma ba mantawa yayi ba, shi yasa bai ce mantawa na yi ba, sai ya ce kada ka kama ni da abin da na yi na mantuwa. Amma ai ba yana nufin wannan ne mantuwar ba, ma'ana abin da zan yi a mantuwa a rayuwata kaka kama ni, duk da wannan dai ba mantawa na yi ba. Saboda haka irin ainihin magana ya yi masa haka a kaikaice. To amma wannan maganar tasu ba haka take ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mana na farko din mantuwan ne, saboda haka mantawa ya. Amma na biyu ba mantawa ya ba, ko dai bai manta ba domin ya ga girman al'amarin ba zai iya yi shiru ba. A kama yaro ɗan ƙanƙani yana wasa cikin yara, yaro kyakkyawa, a murɗe, a yanka shi, a murɗe masa kai, lalle zai wahala yi shiru da wannan, gara ya yi magana ko da zai karya alkawarin da ya ɗauka na cewa zai yi haƙuri. Ko kuma ya kasance ya manta a na biyun ma, da ya manta sai yake ganin to kuma ya sake cewa mantawa yayi, uzurin kuma zai zama akwai bambara kwai. Na farko ka ce ka manta, na biyu ba kuma ka ce ka manta. Saboda haka sai bai kawo maganar mantuwa ba, sai ya kawo wani sharaɗi yadda zai kwantarwa da abokin tafiyarsa ko malaminsa hankali, zai lallashe shi ya nuna masa cewa ya ɗauka wannan shine na ƙarshe, in kuma har na sake yi to shi kenan sai mu rabu, In kama gabana, ka kama gabanka. Saboda haka sai ya kawo masa wannan. Annabi Musa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin Sahih Muslim, a wannan gurin idan ya zo sai ya ce: "Rahmatullahi alaina wa ala Musa, laula annahu ajjala la ra'a al'ajab, walakinahu akhadhathu min sahibihi zamama." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan gurin sai ya ce: "Allah ya ji kanmu, ya ji kan Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ji kanmu, ya ji kan Musa. Laula annahu ajjala, ba dan yayi gaggawa ba, lara al'ajab, da ya ga abubuwan mamaki. Walakinahu akhadhathu min sahibihi zamama, sai dai ya ji kunyar abokin tafiyarsa. Kunyar abokin tafiyarsa ce ta sa ya ce: in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni." Domin farko ya ba da uzuri, a sake yin wani abu irin wannan ba tare da jumawa ba, abin da kunya. Saboda haka wannan kunya ce ta sa sai ya yi sauri ya yanke wa kansa hukunci da cewa in ya sake yi, kada a tafiyar ka a yi da ita. Annabi ya ce: "Lau sabara la ra'a al'ajab." Da ya yi haƙuri an ci gaba da tafiyar, bai sanya wannan sharaɗin ba, to da ya riƙa ganin abubuwan mamaki kenan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam kana idza zakara ahadan min al-anbiya bada'a bi nafsihi fa qala: "Rahmatullahi alaina wa ala akhi kaza, wa rahmatullahi alaina wa ala akhi kaza." Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam al'adarsa, idan ya ambaci wani daga cikin annabawa, yakan fara da kansa, ya ce: "Allah ya ji kanmu kuma ya ji kan wato dan uwana annabi wane da kaza da kaza ya faru." Sannan Allah ta'ala ya ce: "Fantalaqa hatta idza ata."
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Fantalaqa, sai suka tafi, hatta idza ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha, har sai da suka zo ga wasu mutanen wata alƙarya, sai suka nemi mutanen wannan alƙarya su ciyar da su. Fa abau an yudayyifuhuma, sai suka kiyarda su karɓi bakuncin su. Fa wajada fiha jidaran, sai suka samu wata ganuwa ta garin, wata katanga ko wani garu na garin, yuridu an yanqadda, yana nufin zai faɗi. Fa aqama, sai ya miƙar da shi. Qala, sai Annabi Musa ya ce: "Law shi'ta lattakhadhta alaihi ajra." Da ka so, da ka ga dama, ai da ka karɓi lada, wato da sun biya ka akan wannan aiki. To kaga wannan shine ƙarshen al'amari tsakaninsu. Sun tafi sun shiga wata alƙarya. Allah ta'ala ya gaya mana cewa alƙarya ce. Alƙarya shine garin da yake bai kai birni ba, amma dai akwai mutane tattare a cikin garin, amma yawansa da faɗinsa bai kai girman birni ba. Malamai sun yi ta ƙoƙarin su tantance wani gari ne wannan. Wasu su ce Antakiya, wasu su ce Barka, wasu su ce wani gari ne a ƙasar Rum. To amma dai babu wani dalili da yake nuna wanne gari ne. Saboda haka babu buƙatar a nutsa a matsa wajen sai an zaƙulo wani gari ne wannan. Inda a ce akwai wani amfanin da za a girba a ƙarƙashin sanin wannan gari, to da Allah ta'ala ya ambaci wannan gari. Saboda haka wannan daidai yake da Majma'il Bahrain da muka gabatar, da wasu malamai suka ce baya buƙatar sai an san ko a ina ne. A hadisi ya zo cewa wannan mutanen alƙaryar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su da cewa ahla qaryatin li'aman, wato sun zo mutanen alƙarya waɗanda suke a maruwata, mutane ne waɗanda sun sifatu da sifar rowa. To sai Annabi Musa da Khadir istat'ama ahlaha, suka ce suna neman su ba su abinci, suka nemi abinci a wajensu. Wannan shi ne abin da suka fara nema a wajensu. Ba su ce muna neman ku ɗauke mu a matsayin bakin ku, ku je ku ba mu masauki ba, ku ba mu gurin kwana. A'a, yunwa suke ji, a ba su abinci. Allah ce fa abau an yudayyifuhuma, amma sai suka kiyar dama su karɓi bakuncin su. To duk da haka ga kuma katanga ta garin ta tafi za ta faɗi, ta ce gano wadda ta zagaye garin.
To sai Annabi Khadir sai ya kama ya sa hannunsa ya miƙar da ita. Shine Annabi Musa alaihi salam yake ganin ba haka ya dace ba, mutanen nan mun nemi su ciyar da mu amma sun ƙi ciyar da mu. Saboda haka tunda har ga wata katanga akwai buƙatar ai aiki a kanta, mu ce su biya mu mana, in sun biya mu muka yi aiki a kanta sai mu sayi abinci mu ci. Amma kuma kawai yanzu ka zo ka yi musu aiki tare da cewa ba su cancanta ba. Law shi'ta lattakhadta alaiha ajra, da ka ga dama da ka karɓi lada akan wannan aiki naka. Za mu ji yadda ta kaya, kamar yadda za mu ji abin da wannan aya take ciki insha Allah a karatu na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.